Amma an ce in ce a ce to a bi a ki magana don me yake magana wurin ga gashi ko abun addini ta da za su yi da mamaki. Kafin a kawo yanzu nan gaskiya ba a gayyace mace mu zo mu halarci wannan taro ba, amma sai aka ce a taro a cikin gidana ina ce ɗaki kwance. Ai na aka zalunci na zalunci wannan mace ban kai har ban zo taro, don haka ce wajibi a taso in ban zo mun yi ne yawo yau mun da kusan gadda mangarba mun yi abubuwa iri-iri na hidimar jama'a kusan ga shekaru namu kusan ya kamata a ce ana hutawa domin alu in ka tsaya ta kai kamar yaro, amma wanda sama ga 70 ba a ce mashi yaro ko a ce mashi yaro alu na sama ga 70, don haka ba yaro ba ne, amma shi da kira kira yara a gani a ce ana da ko ce ta ce yadda yanzu abin a saura yarje shi ne karin hali. Hawaye kuma kamar wadda na sai ce gaskiya da bisa da soyin nika sauran yin rage magana shine a cikin wani littafi na Abdullahi Gwandu, Allah ya ji kansa, ya faɗi cewa yawan ɗumi ƙawa kurun ko tsira. Yawan ɗumi ƙawa kurun ko tsira. To kana ba su gane haka in ce sai ce ya ka ne sai ce yawan surutu ƙawa ba Kano bai gane sai ka ce ba bai gane mai haka sai ya ci tambaye sai mutum da ma da wasu ce yawan surutu za ka yi ƙawa ka burge, amma yin shiru da tsira. Don haka in ba zan dole ba wani bi to rashin magana in ba ta dole ba, in ba kuma ta a faɗar ƙwace ko da addini ba, to barinta ya yi. A wannan nan ibada ce domin yin malamai wannan bakin mai malamai godiya da suka ba lokacinsu suka zo suka yi haɗe nasiha akan abubuwa daban-daban na rayuwa, musamman fannin ɓangaren shugabanci. Alhamdulillah, kamar wadda sauran malamai suka ambata kuma da haƙƙin aka shugaba wajen haƙuri, amana su da makamantansu. Wata wani lokaci da ya wuce, lokacin yana matsayin gwamna wannan jiha, akwai abu da faru. Akwai wani wanda ya ce man Sokoto South, akwai malami malami waɗanda yana malami wani shina wurin ga shina an yi zaɓe sai ci zaɓe na chairman da lokacin na mulki. Ai wata ɗaya biyu sai aka yi sallah ƙaramar sallah, ƙaramar ce sallah, sai zan ce malami au ce me haka ma wani cewa da abu takarate sai ya zuwa ga a sai ni ce ba sai da ke ba, me haka mishi abokin takararka sai bai kai kuma ce maza ka taga buhun gurbi 5 da kuma 200,000. Ya ce ko da ya kai mishi bai gida a dai dawo cin wannan kayakin ai bai ya bai riga shi ba kusa dai sai daga gina ya zo godiya da ku an daura yaƙi da adawa an yi jayayya a wane ya kada wane. Da yawan lokaci shugabanci yana buƙatar haƙuri da ke wasu suna ganin kamar haƙuri wani bai kamar rauni ne ko kasawa ce, ba kasa ba ce. Ina mataimakin gwamna a jihar Sokoto, ina Jamalo 2 can wajen Samaru inda ke da can wajen gwiwa. Ina da su mukarrabai mai mukarrabai, sannan akwai su Ibrahim Ango, akwai su Muhammad Dangogo, Umar Wakili, wala Sifika Tukur Kaji, sauran da yawa su. Sai su sun san kun sa wai kai nan kai kuma aka yi baka faɗa baka faɗa. Ya ƙyale su. Suka mutuwa sai ce to Allah mun ina son zama musulman gaba ce Allah ina son gas bayan sallar shafi sai to. Da suka shiryo aka sallar sai mu ce to suka sai mu shiga daki inda ce aje wani hoto falo na biyu na gaba. Ce to da to ne sai ya san ɗaya riga sa taggo kaftani da abin hito. To gani yau dai na bar umarnin kun ce kullum ban faɗa faɗa, to yau na shi wannan ya zai faɗa. Faɗa min da wasu gani ai faɗa duk kuna mu je da kuna zuwa ni zai fara bugu ne. Faɗa mu je mu je faɗa mu je. Har ka da ce wallahi bana ko Allah ce ba da sai mutum mai faɗa. Yau na bi ra'ayin ku zai faɗa ne faɗa. Ku je ina da ku je ina da faɗa. Sun kai abin da kusa ko a hakan ce dai labar sai a yi faɗa. Sun ka kasa faɗi mutum ce to abin da ya sani ce muku ban faɗa ne. Qur'ani, hadisi, ijma'i kowane ya kawo hankuri. Da fallar hankuri. To in kace da uku ina kai inda shaidan ko? To wa ka yanzu inda shaidan?
Kuma da gangan. Da ranar ba su kuma ce min ba faɗa ba, Allah ƙare mun samu, mun kargawa da fude gona, mun ka zo gona inda ake ba su kuma ce ba ni faɗa ba. Ina faɗa ma mai hujja, ba na ganganci ba. Wata na wani gogaggen ɗan jarida na Najeriya wanda ce ma Halilu Ahmad Getso. Ce, gwamna, ina so ya ma tambayoyi, ce to na da Halilu sai ka zo. Yanzu sami mai Sakkwato muka je da shi wa, sai da wajen kwana 5 nan muna tare da shi, sai na rubuta shi Wamakko. Ba shi bisa wanda har muka yi, mun kai hira, sai ya ce to bismillah yanzu kan Halilu. Yi a uku shi mun tambayoyi kala kala sai ya gama. To gwamna, to akwai magana ta ba ta ƙarshe, na ce to bismillah Halilu. Da me kake so, da me wani abu, da me kake so a tuna ka yin bayan haka ga mulki naka? Ce to Halilu, ka hayan baka ansa zan gyara in ka yadda. Ya ce ya yadda. Ce to ni ba mulki ne ba, shugabanci ne. Mulki abin da haka dama sai da haka dama. Mulki ko ra'ayi, shugabanci ko ra'ayin jama'a da kuma wato da mata da hawa wani haka ma dole suna cikin abin da haka haɗawa kai da su gudan ta yadda shugabanci na jama'a ba su ranka ba. Ya ce wallahi ya da gaskiya na. Wata rana haɗa mai harma haka nan da wani bai faru irin haka. Shi kenan ya ce to wallahi dan ce to bari maka bayani haka. Abin da so da shi na bayan na bar wannan shugabanci da Allah ya bani iko na yi na shekara 8 a wannan jiha shine ayyukan Allah ba iko na alheri, Allah yana so, ana so a tuna ne da su. Na biyu, ina son a tuna da cewa lokacin da aka yi wani gwamna wanda aka ce Alu, mutane sun gane cewa gwamna shi a bawan jama'a ba jama'a bayan gwamna ba. Kamar yadda aka yi da wani dodona, kuma lokacin Alu da wani gwamna Alu sun gane cewa mutane sun gane cewa gwamna ɗan wasu na irin su ne, ba dodona ba wanda ba a gani ba a sai da a ji suwa na ya wuce ba, mutum irin su, ɗan aji irin su. Nan ka zuwa shi da kujerar roba, kujerar set plus guda 500, in zauna bisa guda, kowa za su guda mai hira har kowa shi na gari. Wasu da shi haɗu mu zauna da kowa mu ci abinci mu hira tare da jama'a. Saboda ni ban ɗauki na banci su illa gabata Allah fa ta abba shugabancin su. Ba ciya shi ba shi a ce ba ciya na wato na hisu ba ne, ni ina daga cikin su ne. Don haka ban gwadin na hisu ba dai an ci ba na hisu, ni ban ɗauki na hisu ba. Haka bisa ga wannan mara hayi wata rana har yanzu dai ina gwamna mai taba musulmi yana nan matsa shi ma bai da zuwa ba shi da sultan shi ma. Sai aka ce shugaban mataimakin shugaban ƙasa lokacin Jonathan Goodluck mataimaki ya to da America ce Sokoto, sannan shi wuce Abuja. Ko zo airport sai ban ga mai martaba ba, ce martaba ka to buga tarbon, ai ya buga Kano, an ce ba za tarbo sai shi ce a sha martaba. Ai ba tambaya, abin da tambaya Kano kasuwanci ba shugabanci, shugabanci na addini aka tambaya shugabanci ai ba Kano ba. Subhanallah. To Allah ba ka tawo airport. Sannan ya tashi ya zo airport. To mu wuce mu shugabanci muka yi na addini, can ko Kano mulki aka yi, tunda kowane mutum ya zo ya faɗi ya sujuda ya yi abin da ba. Ai wannan ya zama mulki ba shugabanci ba. Ta lokacin mai bata inda faɗa cewa shugabanci addini ba mulki ba ya faɗi, to ya ƙi wannan kalma ƙwarai don tana da amfani, kuma tana nuna tawali'u, da wani sanin Allah, sannan sani ya kamata, tana da mutuntawa irin ta shugabanci. Masu girma malaman addini suka halar wannan wuri, dukan mu ɗalibai, ina kuwa godiya da fata da roƙon Allah shi biya kowane mu da mai alheri shi. Wani matashi da ya jagora wannan Ibrahim, wanda sai ya sa abokai ne, ina kusa kuna to Ibrahim duka duka dai Allah shi biya ku. Allah shi biya kowa da kowa. Bisa a cigaba da yin wannan abubuwa akai akai, ba dole sai ana muna zaɓe ko rabu ba. Haɗuwa haka na da falala ƙwarar gaske. Wanda masu waje cewa in tuna da kai, in tuna shi kuma in tuna da kaina. Tunatarwa ta ga dukanmu. Wasu abubuwa an san su, amma tunatarwa na. Mai girma wakilin gwamna, ka ji saƙonni kala kala. Don Allah kar ka manta ko ɗaya. Ka gaya ma gwamna kuma Allah ya ba shi ikon yi. Jama'a ina godiya ƙwarai, Allah shi biya ku. Assalamu alaikum.